Mai Sarki Gwale da ke jihar Kano shekara ta 1978 zuwa 1984, yayin da ya ƙara karatunsa bisa gaba da karatun firamare a shekara ta 1985 zuwa 1990. Ya sami karamar diploma a makarantar kimiyya da fasaha da ke jihar Kano, wato Kano Polytechnic, kan shafi sha'anin mulkin al'umma, wato public administration. Daga bisani faɗaɗa karatunsa da ya sami digiri na farko ɓangaren kimiyyar fasaha, wato political science, a shahararriyar makarantar na wato Bayero University Kano. Bai tsaya a nan ba, Alhaji Aminu Lawal Hassan Soja ya ƙara buɗe karatunsa matsayin masters and the international relations and diplomacy makarantar Bayero University da ke jihar Kano. Bai tsaya a nan ba, ya ƙara karatu na crime management, prevention and control a wannan makaranta mai albarka, wanda a yanzu haka yana ƙara karatunsa na PhD, wata duk a makarantar Abahar da ke ƙasar Sudan. Alhaji Aminu Hassan Soja jami'in aikin sojan Najeriya ne wanda ya aji aiki don ƙashin kansa bayan kwashe shekara 20, wanda ya aji aiki shekara ta 2004. Daga bisani ya shiga harkokin siyasa da kasuwanci gadan-gadan, inda ya tsaya takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Gwale shekara ta 2011. Alhaji Aminu Hassan Soja shi ne shugaban masu sana'ar ƙarfe ta jihar Kano, wato Naswaden, kuma shugaban ƙungiyar masu sana'ar ƙarafa ta arewacin Najeriya, kuma memba a kwamitin amintattu da ƙungiyar masu sana'ar ƙarafa ta ƙasa. Alhaji Aminu Hassan Soja marubuci ne kuma fasihi zakakuri mai sharhi akan abin da ya shafi lamura na tsaro na ƙasa. Alhaji Aminu Hassan Soja yana da 'ya'ya 12 da matan aure biyu masu albarka. Alhaji Aminu Hassan Soja mai sha'awar tallafa ma al'umma ne, musamman 'yan uwa da makwabta. Wanda a yau uban ƙasa mai martaba sarki adali, jagora, fasihi, mumini, abin koyi a kowane bigire, zai karrama shi da wata muhimmiyar sarauta ko matsayi na wannan gida mai albarka a yau.
A tsugunna. A tsugunna. Kai baka iya tsugunna me ka gida.
Har yanzu naɗi ne ake na Alhaji Aminu Soja. Sarki gashi nan ya miƙa masa nan. Jama'a, ku ba mu aron hannu ku tafa ma fitowar mai martaba sarki yayin da ke miƙa ma Alhaji Aminu Hassan Soja kandili na mulki. Muzammil.
Alhaji Aminu Soja, na tabbatar ba da sarautar sarkin ƙarafan ƙasar Hausa. Sarkin ƙarafan Hausa, ka riƙe sarauta da daraja, ka riƙe ta da mutunci, Ka tabbatar duk inda mai sayar da ƙarfa ke a cikin ƙasar Hausa, ina nufin Najeriya gaba ɗaya har da ƙasar Ibo da Yarba, taka ce. Ka ja jagoranci wannan sana'a don ka kai Najeriya gaci a cikin sana'arka. Ka ja jagoranci wannan sana'a don ka tabbatar da mutuncin Najeriya. Ka tabbata an samu tsarki a cikin wannan sana'a, an samu tsoron Allah a cikin sana'a, an taimaki talaka a cikin sana'a da cikin shugabanci. Mun gode.
Da samun tabaraki da jagorancin Allah subhanahu wa ta'ala ya kama mana wajen wannan hidima. Mai na malam bisu. Malam Malam Halafi. Yana kusa.
Kai ne sarkin Daura Haruna, kai ne sarkin Daura Sulaimanu. A yau kai ne sarkin Daura Tsoho, kai ne sarki bawan Allah. A yau kai ne sarki Abdu Mai Gwari jikan Abdu Magajin Musa. A yau kai ne Karab Gari, kai ne Bawo, kai ne Magajiya Daurama. Asalin sarauta Daura jikan Abdu Magajin Musa. Asalin sarauta Daura jikan Abdu Magajin Musa.
Sunana Alhaji Awal Sale Falke, ni ne Grand Patron na Nasruddin na Katsina State. Farko zan yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya nuna mana wannan rana. Kuma shi Alhaji Aminu Hassan Soja ya cancanci wannan, daman ya cancanta. To kuma Allah cikin hukuncin ikon Allah, Allah ya tabbatar mai akan a hannun mai martaba Sarkin Daura. Da haka daman muna godiya, Alhaji Aminu ya cancanci wannan sarauta, ya cancanci. Fatan Ubangiji Allah ka ba shi ikon sauke wannan nauyi, ya taimaka ma kamar yadda ya saba taimaka ma al'umma, to ci gaba da taimaka ma al'umma.
Ta yaya naɗin wannan sarauta zai ƙara ma Alhaji Aminu Hassan Soja ƙwarin gwiwa wajen ganin cewa an haɓaka ita wannan sana'a taku da kuma tsaftace ta kamar yadda kuke ta fafutuka da ƙoƙari a baya?
To, abin da zan hidi ma a farko, shi Alhaji Aminu Hassan Soja ai ba bako ba ne cikin wannan sana'a. Wannan sarauta kamar kai ne kai wanka ka ɗauki hula ka aza, kwalliya ce kawai ya aza. Amma duk halin shi dama tun kahin wannan sarauta dama yi halin shi ne, halin shi ne, halin shi ne wannan. Duk abin da ka sani halin shi, duk abin da za ka yi dama haka yake. To ci gaba za inda ya aje nan gaba za yi. Mu da abin da mai fata, goben mu tahiyan mu kyau, goben mu tahiyan mu kyau. Mu dasa al'umma, al'umma su zo su amfana da wannan al'amarin, su ma su dasa na bayan su su amfana da al'amarin.
Alhamdulillah, sunana Hassan Isa Daura, chairman na Daura Zone na Gwangwan. Ina godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana. Ina godiya ga mai martaba sarki da aka zo har wannan lokacin ya yi ƙoƙari ya gano wasu daga cikin mutanenmu cewa haziƙai ne kuma sun ɗauki al'umma da muhimmanci, wanda suka ɗauki, ya ɗauki sarauta sarkin gwangwan na ƙasar Hausa ya ba ɗaya daga cikinmu, ya ɗauki sarauta sarkin gwangwan na Daura ya ba ɗaya daga cikinmu. Mun gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Muna godiya ga mai martaba, Allah ya saka musu da alkhairi.
Ko wata shawari da za ka ɗan ƙara masa ganin wani girma ya sake hawansa?
Shawarar da zan ƙara ba su ba ta wuce ba su yi su kalli abin da suka yi a baya, shi ne fa yasa aka zo aka ba su wannan sarauta, saboda abin da ya kamata su yi kuma su linka shi, kuma ba a san abin da zai biyo baya ba. Muna roƙon Allah Ubangiji ya ƙaro wani alkhairin mafi haka. Sarakuna ma sun gane cewa wannan abin ai sana'a ce mai muhimmanci, shi ya sanya har suka zo suka yi wannan ƙoƙarin suka ba mu wannan sarauta. To muna godiya ga al'ummar da suka zo daga nesa da kusa, muna musu fatan cewa Allah Ubangiji ya mai da kowa gida lafiya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah, sunana Hassan Isa Daura, chairman na Daura Zone na Gwangwan. Ina godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana. Ina godiya ga mai martaba sarki da aka zo har wannan lokacin ya yi ƙoƙari ya gano wasu daga cikin mutanenmu cewa haziƙai ne kuma sun ɗauki al'umma da muhimmanci, wanda suka ɗauki, ya ɗauki sarauta sarkin gwangwan na ƙasar Hausa ya ba ɗaya daga cikinmu, ya ɗauki sarauta sarkin gwangwan na Daura ya ba ɗaya daga cikinmu. Mun gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Muna godiya ga mai martaba, Allah ya saka musu da alkhairi.
Ko wata shawari da za ka ɗan ƙara masa ganin wani girma ya sake hawansa?
Shawarar da zan ƙara ba su ba ta wuce ba su yi su kalli abin da suka yi a baya, shi ne fa yasa aka zo aka ba su wannan sarauta, saboda abin da ya kamata su yi kuma su linka shi, kuma ba a san abin da zai biyo baya ba. Muna roƙon Allah Ubangiji ya ƙaro wani alkhairin mafi haka a cikin rayuwar tasu gaba. Ba na ce ba har kunna ba ko ina ba, saboda wannan murna dai ban ma san iyakarta ba, saboda ya ƙara mana ƙarfin cewa sarakuna ma sun gane cewa wannan abin ai sana'a ce mai muhimmanci, shi ya sanya har suka zo suka yi wannan ƙoƙarin suka ba mu wannan sarauta. To muna godiya ga al'ummar da suka zo daga nesa da kusa, muna musu fatan cewa Allah Ubangiji ya mai da kowa gida lafiya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Farko sunana Injiniya Nura Abdullahi Ramadan, ni ne sakatare na 'yan gwangwani na Northwest, sannan kuma ni ne sakatare na jihar Katsina, sannan ni ne sakatare na organizing committee na wannan naɗi na mai martaba sarki sarauta. Ni ne wambai na sarkin gwangwani na ƙasar Hausa. Alhamdulillah, sako na farko shine saƙon godiya ga wannan masarauta mai albarka ta Daura da shi mai martaba sarki na Daura bisa wannan karamci da ya yi mana na ba wa wannan uba a gare mu kuma shugaba Alhaji Aminu Soja. Kuma alhamdulillah an ajiye ƙwarya a gurbinta, saboda jajirtaccen mutum ne tun daga aikin soja da ya yi har zuwa gwagwarmaya ta rayuwa da karatuka da ya yi.
Kuma Alhaji Aminu Soja kusan shi ne ma mai sharhi akan al'amuran tsaro na arewacin ƙasar nan. So alhamdulillah, muna godiya da wannan masarauta mai albarka ta Daura. Allah ya saka da alkhairi. Kuma alhamdulillah, shi kan shi Alhaji Aminu Soja, sakona gare shi shine sai an ƙara haƙuri, musamman dama dai jajirtacce ne. So yanzu wani aiki ya ƙaru, masarauta za ta zuba ido wajen su ga an ƙara samowa da matasa aiki, tunda kusan wannan sana'a tamu sana'a ce da take samowa da dubban matasa aikin yi, musamman a nan arewacin ƙasar nan tamu ta Najeriya.
Injiniya, ban sani ba, shin wannan rawani da mai martaba Sarkin Daura Umar Faruk Umar CON ya ba ku, ko ya ƙara muku karsashi da ƙwarin gwiwa wajen ganin cewa kun ƙara ƙaimi da tsaftace ita wannan ainihin sana'a taku da kuma ƙara samun ma matasa guraben ayyukan yi domin rage zaman banza?
Wannan dole zai ƙara mana ƙaimi, kasancewan kana abu na taimako. So duk lokacin da aka ɗan yi appreciating naka, za ka ji daɗi. Wannan sana'ar tamu, mutane yawanci suna da ɗan jahilci akan sana'ar. Ka san yawanci abubuwan kana nesa da shi ba lallai ka gane me yake ciki ba. Yawanci wasu suna ganin kamar 'yan gwangwani ko mutane ne haka marasa galihu ko marasa ilimi. Wannan sana'ar ta fice duk yadda mutane suke tunani. Yanzu misali, inda nake magana, registered mechanical engineer ne. Na gama digiri na, na yi register, na yi programs da yawa. Yanzu ban tunanin akwai wani aikin gwamnati da za ka iya bani na yi. Tunda yanzu haka ina da mutane sama da 50 a ƙasa na suna aiki, ina biyan su albashi. Yanzu kujera in dai ba wai sata zan karɓa na yi to menene abin da zan samu wanda ban same shi a kasuwa ba? Kuma at least taimakekeniyan da ake na mutane, Allah yana iya duba wani ma matar wani daga cikin ma'aikatan ka ya tausaya ma akan wasu al'amuran naka. So akwai manyan mutane, akwai sarakai, akwai masu ilimi, muna da masu PhD da yawa wanda suka yi karatu kuma wannan sana'a suke. So kaga mutane da yawa daga gefe ba sa gane, kuma babu wani abu na aibu a wannan sana'a. Illa abubuwan in ka duba ba wai ɓuya ake sana'a ba. So mu muna kira da mutane su riƙa kawo ziyara su gani. Ita harkar gwangwani harka ce ta abin da ya lalace ba za a yi amfani da shi ba. Instead of abu yadda ake da aje ana zubar da su a cikin bola ko cikin kududdufi ana cikewa. Yanzu shine 'yan gwangwani za su taimaka ma su siya, ka ɗan cika ka je ka siyo sabo wanda za ka canza. So kusan za ka ce 96 to 97% na harkan gwangwani harka ce mai kyau. So kamar yadda yake a kowace sana'a ba a rasa ɓata gari, kana iya samun 1 to 2% na mutane ko wasu wanda suke amfani da sana'a. Amma ina tunanin ba ma tunani ba, haka ma yake ko a lahira, abin da ake duba shine ayyukanka na lada, ayyukan alkhairinka su rinjayi ayyukan sharrinka. So kusan kaga abin da 95% abubuwa ne mai kyau saboda wani little percentage da yake ciki ba za ka zo ka aibanta abin ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sannan muna tabbatar da godiyarmu ga uba kakanmu Sarkin Daura, mai martaba Sarkin Daura, Alhaji Umar Faruk, Dr. Umar Faruk, da irin wannan karramawa da girmamawa da ya mana. Muna tabbatar da godiya gare shi a matsayin mu na 'ya'ya gare shi. Lallai wannan uba namu ya mana karamcin da ba za mu mance da irin shi ba. Hakika ya girmama sana'ar mu, ya girmama martaba aikin mu, kuma in Allah ya yarda ba za mu ba masarautar shi kunya ba. In Allah ya yarda zai tabbatar da cewa ya yi ingantattun 'ya'ya, ya samu sahihan 'ya'ya, za mu kowane ɗa zama ɗa a wurin shi. Kuma abin da nake son ka tabbatar ma mai martaba shi ne, mai martaba Sarkin Daura ya ba da sarauta a inda ta dace da kuma wanda ta dace da shi. Mai martaba sarkin mu, Sarkin Gwangwan na ƙasar Hausa, Alhaji Aminu Soja, mutum ne jajirtacce. Tun kafin a bashi wannan sarautar ya daɗe yana gwagwarmaya kan abin da ya shafi rayuwar matasa da inganta su da tabbatar da su kan harkar neman halal nasu.
Hakika yau muna cike da farin ciki, farin cikin da bai zai misaltu ba ga wannan masarauta da ta tabbatar da sarautar sarkin gwangwan na ƙasar Hausa. Alhamdulillah, muna godiya, godiya ba ta da iyaka. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa da Aminu lafiya, ya taimake shi, ya riƙa mashi wannan nauyi da aka ɗora mashi namu. Kuma akwai takenmu wanda yake cike da yake burge ni, wanda idan na ji mutum ya ce sana'a ce ba sata ba. Muna ƙara kira ga al'ummarmu da su tabbatar sun kare mutuncin sana'a su a duk inda suke, su yi ƙoƙari su zanto masu biyayya, masu ladabi da biyayya a duk inda suke sana'a, masu bin doka. Kada mu zama maɓannata a cikin al'umma, mu zamto masu kare al'ummarmu daga duk abin da zai zamto zai gurɓata sunanmu ko ya ɓata mutuncinmu. A ƙarshe ina addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da mu gidajen mu lafiya. Dukkanin al'ummar da suka zo wannan guri da wanda suka zo daga yankuna daban-daban, muna addu'a Allah mai da su lafiya, Allah ya saka mana da mafi alkhairi, kuma Allah ya ci gaba da riƙa mana abin da muke riƙa na addini. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu damar ganin wannan rana mai ɗimbin tarihi, mai tarin albarka, wanda mai martaba Sarkin Daura Dr. Umar Faruk Umar CON ya karrama wannan sana'a tamu, sana'ar karafuna, sana'ar gwangwan, sana'ar jari bola, sana'ar Ajaokuta, ana dai kiranta da suna kala-kala. Mai martaba sarkin gwangwan ya martaba mu, ya karrama mu, ya fito da mu a idon duniya, inda ya wanke mu tas. Wasu suna mana kallon masu laifi, amma mai martaba Sarkin Daura cikin fikirarsa da basirarsa da halayya ta dattako ya kallo mu ya ce waɗannan mutanen kirki ne, dole ya matso da mu kusa da shi, ya matso da mu masarauta, ya ba mu wannan wakilci. Hakika mai girma mai martaba Sarkin Daura ya tabbatar da wannan sana'a tana taimakon dubun dubatan matasa da magidanta. Ya san wannan sana'a ta tara ɗimbin mutane da suke yin ta. Mai martaba Sarkin Daura Dr. Umar Faruk Umar ya san muna da aƙalla memba da suke cin abinci ƙarƙashin wannan sana'a sama da mutum miliyan 5 a faɗin Najeriya. Akwai sama da mutum miliyan 5 da suke cin abinci a ƙarƙashin wannan sana'a. Duba da haka, mai martaba Sarkin Daura Dr. Umar Faruk Umar CON ya ce lalle waɗannan mutane masu yawa ba za mu ba su haka ba, dole mu matsanto da su masarautar ƙasar Hausa. Allah ya saka mashi da alheri, Allah ya ƙara mashi lafiya, Allah ya ji kan mahaifansa. Abu na biyu, sai godiya ta musamman da dubun dubatan mutane da suka samu damar halartar wannan taro mai albarka. Mutane da yawa, wasu sun keto hazo daga garuruwa, sun hawo jirgi sun zo, wasu sun fito daga garuruwa masu nisa, musamman garuruwan da ake fama da matsalar tsaro, musamman mutanen Kebbi, Sokoto da Zamfara, mutanen Maiduguri, mutanen Kogi, a daga Lakwaja, mutanen Kaduna, mutanen Jigawa, mutanen Gombe, mutanen Bauchi, duk suka yi tafiya ta awanni domin su zo su shaida wannan naɗin sarauta. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara zumunci, Allah ya ɗaukaka wannan masarauta, ya ɗaukaka wannan sana'a tamu. Abu zan kushe ba sai na miƙa saƙon godiya ga 'yan kwamitin shirye-shirye na wannan masarauta ƙarƙashin jagorancin Alhaji Jamilu Musa Kinau, wanda muka fi sani da Jamilu.
Da masu goya masa baya, Injiniya Nura Ramadan Wamban, sarkin karafan ƙasar Hausa, tare da a ɗan giyan Gwangwan ɗin ƙasar Hausa, tare da turakin a ƙasar Hausa, wato Hussein Mariya, tare da Galadiman Gwangwan, wato Kafin Katsina. Ba zan manta da ɗan majan sarkin Gwangwan, wato Yusuf Adamawa, da dai sauransu wanda ba za su kirgu a nan ba. Ina miƙa godiya ta musamman ga ciyamominmu na dukkan jihohin arewacin Najeriya da suka samu damar halartar wannan taro mai albarka. 'Yan jarida, ina muku godiya, kuma muna fatan za ku ci gaba da yada martaba da kima ta wannan sana'a tamu. Mawaƙa, ku yi haƙuri, ba ku samu damar baje kolin ku ba. Dalilin kuwa shine an ɗaga wannan naɗin sarauta ce ya kamata a ce an yi, sai mai martaba ya ba mu uzuri aka ƙara kwana ɗaya, shi ya sa aka yi yau. Wato akwai sauran bukukuwa da ya kamata a ce an yi na kwana ɗaya ba mu samu damar yi ba. Da wannan nake so na yi amfani da wannan dama da sassa da hakurkurtar da hakiman ya wanda suka dawo daga garuruwa wanda za mu naɗa su. Ba za mu samu damar wannan naɗin yau ba saboda an samu canji. A asalin sarautar nan wacce aka santa shine sarautar sarkin bukan gwangwan na ƙasar Hausa, amma sai aka canza ta ta koma zuwa sarautar sarkin ƙarafan ƙasar Hausa. Wannan shi yasa aka samu canji. Takardun da muka rubuta wa mai martaba sarki da kuma wanda ya ba mu izini mu kaddamar da su, an samu canji, dole sai mun komar da waɗannan takardun, za a ba mu damar da za mu zo mu naɗa waɗannan hakiman namu. Saboda haka muna hakurkurtar da su, insha Allah ba da jimawa ba za mu kira su, za mu saka ranar da za a zo Kano a naɗa su nan da insha Allah ba zai fi kwana 10 ba ko sati 1 zuwa kwana 10, an daɗe sati 2. Saboda haka siya kuma insha Allah za mu gayyace su, za mu gayyaci mawaƙa da 'yan jarida. Daga ƙarshe, shugabannin wannan ƙungiya nake so na yi wa godiya da suke ta tiritiri da wannan ƙungiya tamu, suke tiritiri da wannan sana'a wajen sun kare mata mutunci. Muna godiya, Allah saka musu da alkhairi, Allah ya mai da su gida lafiya. Abin da ya sa na jinkirta ba mai kira sunan sarkin zuwa ba, Alhaji Akila Hassan, so nake na miƙa godiya ta gare shi daga ƙarshe. Alhaji Akila Hassan, idan aka ce an bani wunin yau gaba ɗaya na wasu godiya, to ina ganin cewa wunin yau ba zai isa na wasu godiya ba. Saboda Alhaji Akilu shi ne ni, ni ne shi, ƙafarsa ƙafata, ƙafarsa ƙafarsa, wajen kare martabar wannan sana'a. Kullum ba ma Abuja, ba ma Lagos, domin mu tabbatar mun kare kima da daraja wannan sana'a. Alhaji Akilu Hassan, shugaban rukunin kamfanin duka na General Mata, muna godiya. Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya bunƙasa arziki, Allah ya raba ka da hajiya lafiya, Allah ya ji kan Alhaji lafiya. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Daga ƙarshe, da kwarana sarkin gwangwan na Daura, shi ma ya yi tiritiri da mu da al'ummarmu, muna masu godiya. Allah ya saka da alheri, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.